بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna salati ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. Bayan haka, yanwa barkamu da walhaka, mun dawo zuwa ga karatunmu na Riyadus Salihin wanda muke yi, muke karanta shi a kan tashan nan mai sunan Annujum Online TV. Muna roƙon Allah madauki sarki ya taimaka mana, yanwanmu waɗanda wannan tashan talabishin yana hannunsu. Muna roƙon Allah madauki sarki ya taimaka musu, ya yassare musu al'amuransu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi akai wannan hidima na al'umma, hidima ta musulunci. Babi da muka karanta wancan lokaci ba mu gama hadisansa ba, shine wanda malam ya ce, Imam Nawawi Allah ji kamala ya ce, babun fil ikhlasi wa ihdarin niyya fi jami'il a'mal wal aqwal wal ahwal al barizati wal khafiyya. Babin da ke karantar da mu cewa mutum ya kamata ka yi aikin bauta, ka faɗi maganganu na bauta, aikace-aikace na bauta waɗanda suke a bayyane da a ɓoye, ka yi su ka fade su saboda Allah, ba saboda wani romo na duniya ba, saboda wanda ka yi su don shi, shi ne Allah ya saka maka. Shi muka karanci hadisai har muka kai hadisin da malam ya ce, wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce masa ahad al-ashara al-mashhur lahum bil janna radiyallahu anhum قال جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال لا. قلت فالشطر يا رسول الله؟ فقال لا. قلت فالثلث يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال الثلث والثلث كثير أو كبير، إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم آلة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في امرأتك. قال فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخلف بعد أصحابي؟ قال إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم امضي لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم، لكن البائس سعد بن خولة رثى له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. متفق عليه. Wannan hadisi yana da darussa masu yawa, amma malam ya kawo mana wannan hadisi ne saboda ya karantar da mu cewa ga faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa kowane aiki da za mu yi na bauta mu aikata shi saboda Allah, domin idan an yi shi saboda Allah wannan zai kawo mana lada da karbuwa a wurin Allah madauki sarki. In ba haka ba, Mutum ya yi aikin bauta bai da lada. Malam ya ce wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, wannan hadisi daga Sa'ad dan Abi Waqqas, wanda malam ya ce masa ahadul ashara al-mashhuri lahum bil janna, ɗaya daga cikin mutanen 10 da manzo Allah sallallahu alaihi ya hada su a cikin hadisi ɗaya, ya bashara su da shigan aljanna. Allah ya sa mu ma yan aljanna ne ko ba mu ji haka ba. Allah ya kara musu yadda. Muna shaida wa Allah madauki sarki, muna kaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kaunan sahabansa. Duk wanda Allah ya yaba masa, manzon Allah ya yaba masa, muna imanin matukan hadisi ya inganta a cikin yabon nasa, muna yaba masa, muna tabbatar da yabon da Allah ya masa ko Allah ya musu da ainihin yabon da manzo Allah sallallahu alaihi ya musu. Mu muna roƙon Allah madauki sarki ya sa mu raka su tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Yace yanzu Sa'ad, malam ya ce Sa'ad ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zo mini, ya'uduni ama hajjatil wada, ya zo mini da ziyara na ainihin ya zo ya gan lafiya na saboda bani da lafiya a cikin shekarar nan na hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hajji na bankwana. Sun bar Madina sun tafi Makka don hajji. She Allah ya jarabce Sa'ad bin Abi Waqqas, ciwo ya kwantar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zo masa da ziyara saboda ya ji bai da lafiya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karatu kamar haka da makamantansu suna da yawa a cikin rayuwarsa mai albarka. Ko da yaushe ya ji ɗaya daga cikin makusanta ko makwabta ko sahabi bai da lafiya, shi ya ziyarce shi. Har da wasu da ma ake kaunan musuluncinsu na daga waɗanda ba musulmai ba, matukan ba same shi da wato sanannen sharri a bayyane game da musulmi ba, shi manzo Allah ya ziyarce mai shi. Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ziyarce shi saboda ya kwanta ba lafiya, bi mana ya zo masa da ziyaran don ya gan lafiyansa. Yace ya faru haka a cikin shekarar nan na hajji manzo Allah sallallahu alaihi daga Makka, ma'anansa bayan sun hijira zuwa ga Madina, wato suka zo Makka don hajji shekara ta 10 da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace min waja'in ishtadda bi, ya zo ni ziyara saboda cuta wanda ya sananta tare da ni, ya kwantar da ni. Fakultu, shi na ce masa, ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara. Ni Sa'ad, ya manzo Allah, cuta da rashin lafiya ya ke gare ni kamar yadda kake gani, ya sananta tare da ni, bi mana rashin lafiya ya yi mini yawa kamar yadda kake gani. Wa ana zu malin, ni kuwa mawadaci ne, walillahi alhamd, Allah ya bani arziki. Wala yarithuni illa ibnatun li, babu mai cin gado na fashe dai diyata guda tal, wato diyata guda ɗaya tal. A lokacin bai da kowa a matsayin haihuwa ko abin haihuwa fashe diyansa guda tal. Shi yana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukiya ba magada, fashe dai guda tal diyata. Da haka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afa atasaddaqu bi thuluthi mali? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bani da magada da yawa, akwai dama a shari'a abin da ke hannuna na arziki in yi sadaka, in yi wasinci, in yi sadaka da thuluthai mali. Thuluthai mali shine idan an kasa dukiyata kashi uku, guda biyu, wato kashi biyu, kwasa biyu, shi in bayar sadaka, kwasa ɗaya in bar ma magada. Akwai dama haka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala la, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Malamai suka ce abin da yasa manzo Allah ya hana, Idan mutum na da lafiya, lafiyarsa kalau, she ya so ya yi haka, ya kasa dukiyansa biyu, rabi ya ba da sadaka, yana nan lafiyan shi kalau, ba laifi ba ne. Ya kasa dukiyansa kashi uku, biyu ya bayar da sadaka, ya bar ma kansa kwasa ɗaya, ba laifi ba ne, matukan yana nan lafiyan shi kalau. Amma idan shi kanshi ya lura cewa rashin lafiyan nan da ke tare da shi akwai alaman ƙarshen rayuwarsa ne, lokaci malamai suka ce hakkin magada ya rataya da kudinka da arzikinka da ainihin abin da za ka bari. Shi yasa lokacin ba dama ka ce zan ɗauka dukan arzikin ko kuwa in raba shi kashi biyu, kashi ɗaya in bayar da shi sadaka, ko kuwa kashi uku, biyu su tafi sadaka, ɗaya ta saura ko kuwa ya saura magada. Babu dama haka, saboda hakkin magada ya hadu da dukiyanka a lokacin da baka da lafiya har ya kai akwai alama cewa ƙarshen rayuwanka ne. To amma dai ba alama haka, lafiyanka kalau, ma'anarsa ba laifi ba ne. To she manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa ba zai yiwu ba, musulunci bai da haka ba, cewa ka kwanta ciwo she ga alaman ke da kanka ka san cewa akwai alaman kaman ƙarshen rayuwanka ne, lokacin she ka kasa dukiyanka kashi uku, ka doki biyu ka bayar da sadaka, ɗaya ka bar ma magada, musulunci bai da ba. She tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fashatr, rabi fa, domin kwasa biyu a cikin uku ya fi yawa da rabin dukiyan gaba ɗaya. To da baya da masa da ya bayar da kwasa biyu, wato kashi biyu a cikin uku, to she ce to rabi fa, rabin dukiyan ma gaba ɗaya fa. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, bai yi ba, ya yawa. Kultu, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah kara masa yadda, ya ce fa thuluth, kashi ɗaya, kwasa ɗaya a cikin uku fa, one third, wannan fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce athuluthu wa thuluthu kathir. Na'am, bi ma'ana kashi ɗaya daga uku shi ma yana da yawa, amma bai ki ba, bai hana ba, yana da yawa ko yana da girma. Shi ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wazi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana gargaɗi, ya ce innaka antazar warathataka agniya, da ka bar magadanka da wadata ranan tafiyanka lahira, khairun, yafi alkhairi, min an tadharahum alatan, da ka bar su da talauci da yunwa da rashi, ya takaffafuna nas, suna buɗe tafin hannunsu suna nuna wa mutane, suna neman a ba su, suna neman a taimaka musu, imana suna mikar da wato tafin hannunsu cewa a ba mu, a ba mu. Wannan ba alkhairi ba ne. Wanda yake alkhairi shine ka bar su suna agniya, mawadata, da gurgudun abin da Allah ya azukta maka da za ka wuce ka bar musu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. Ya Sa'ad, manzo Allah sallallahu alaihi na yi ma Sa'ad wa'azi, kuma yana ma mu duka wa'azi gaba ɗaya, ya ce ba za ka ciyar da wani ciyarwa ba, ba za ka bayar da wata sadaka ba, ba za ka ba da wani gudunmuwa ba, wani taimako ba, ka yi haka tabtagi biha wajh Allah, kana neman huskan Allah da haka, bi mana kana neman karbuwa daga Allah, kana neman yardan Allah, kana neman da wannan kyakkyawan aikinka, sadakanka, ka hadu da Allah, an gafarta maka, an yafe maka, ka gan Allah a aljanna. Don wannan ya sa kake wannan wato sadaka, wannan gudunmuwa, wannan taimakawa, illa ujirta alaiha, face da Allah ya baka lada akan wannan ciyarwa, wannan taimakawa, wannan bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce haka ake yi hatta ma taj'alu fi imra'atika, har abin da kake yanka na loma ka sa bakin matanka. Na'am, abin da kake sa bakin matanka, ciyar wanda kake mata, Abinda kake sa bakinta kuna ci abinci ka yanka mata loma, wannan duka yana ciki. Amma na fata abincin nan ya kasance naka ne, ke ka biya kuɗi aka yi abincin nan. Domin idan ita ke da dawainiyan abincin, ita ta biya kuɗi ta yi abincin nan, kuke nan tare kuna ci, ka yanka loma ka sa bakinta bai baka lada. Don kuɗin, wato abincin ba naka ba ne, ba kai ka biya kuɗi aka yi sa ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi a nan, ciyarwanka da za ka yi ma matanka yau da kullum kana da lada in ka yi haka saboda Allah. Malamai suka ce ciyarwan da kake yi ma iyayenka, ciyarwan da kake yi ma ayanka, ciyarwan ma da kake yi ma kanka, in ka kyautata niyyar tsakaninka da Allah kana da lada. Isa hadisi ya ce hatta ma taj'al fi fimra'atika, abin da kike sa na loma a cikin bakin matanka, Allah zai saka maka da lada, yana matsayin sadaka ne. Ka kyautata a lokacin da ka ji kiran Allah da Allah ya umurta, manzo Allah ya umurta da mu ciyar da iyalanmu, shi yasa shi a saka maka akan wannan. Qal Sa'ad bin Abi Waqqas yana cewa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ukhallafu ba'da ashabi? Sun kasance duk wanda ya hijira daga inda ya hijira zuwa Madina, zuwa ya je hadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina, baya so ya koma inda ya yi hijira ya zo Madina. Shi Allah ya jarabce Sa'ad bin Abi Waqqas, ya zo haji ne, shi ciwo ya kwantar da shi. Yanzu shi yana tsoro ko zai saura Makka inda ya yi hijira ya koma Madina, baya jin daɗi, domin sun kasance dukkansu ba sa so a ce mai shi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, amma ya kuma dawo Makka har yana mutuwa Makka. Shi da abin da ya kawo shi shakka babu daidai ne da ya zo, umarnin Allah ne, karantarwan Allah ne, hajji ne da umra, ba laifi ba ne. Amma duk da haka shi mai shi na tsoro bayan Allah ya karrama shi da falallan hijira daga Makka zuwa Madina, ko kuwa daga ko'ina zuwa Madina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi a wayi gari mai shi ya kuma dawo inda yake a da yayi hijira ya iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina, ko menene ya dawo da shi ya zo ya saura inda da yake yayi hijira, kaman ya fasa hijiransa, kaman hijiransa bata yi ba, kaman ba karɓa masa ba. Shi sa Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda, yana kwance bayan yayi batun abin da yake so da manzo Allah ya bashi dama ya ware daga arzikinsa ya yi sadaka kafin ya iska Allah madauki sarki. Bayan an gama wannan, manzo Allah ya masa jawabi. To yanzu abin da ya dame shi, ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ukhallafu ba'da ashabi, shin za a wuce a bar ni yanwana sahaban manzo Allah su bar ni nan Makka su koma Madina bayan Allah ya karrama ni da hijira daga Makka zuwa Madina, in sake dawowa Makka halin sauran Makka? Yana nuna damuwansa game da haka. Qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaka lan tukhallafa fata'mala amalan tabtagi bihi wajha Allah illa izdadta bihi darajatan wa rif'atan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa jawabi ko an barka ko ka tafi, ba wannan ya masa jawabi ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke masa jawabi, mu doke shi an barka Makka ka saura wurin, amma abinda shakka babu game da shi, ba za a barka wajen ba she ka aikata aikin kirki da kyakkyawan niyya kana neman yardan Allah, shi Allah madauki sarki ya karɓa maka, ya kara maka daraja, ya kara maka ɗaukaka, kana Makka ko kana Madina. Manansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na bashi bushara, kada ka damu da an barka Makka ko ka samu tare da abokanka yanwanka kun koma Madina, Wannan bai taso ba. Matukan kana kwance ba lafiya ko an barka nan, don aikin da za ka yi a nan don Allah za ka aikata shi, kana neman yardan Allah, Allah zai kara maka da wannan aiki da wannan kyakkyawan niyya daraja da ɗaukaka a wajensa. Bayan wannan shi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, wala'allaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun wa yadurra bika akharun. Tukhallaf na biyun ga malamai suka ce mana wani addu'a ne, wani annabci, bi mana annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana a nan cewa sammaninka akwai sammani, akwai fata cewa za barka a nan, bi mana za sawaita ranka nan ne ko Madina ne, bayan ka ko Madina ka yi rayuwa mai tsawo, ko kuwa a'a za ka samu lafiya ka koma Madina ma ka yi rayuwa ma mai tsawo. Na'am, ka yi rayuwa mai tsawo hatta yantafiya bika aqwamun, har jama'a, kungiyoyi, mutane daban-daban daban-daban su yi amfani da rayuwanka, su yi amfani da kai, ka shiga gaba, ka taimaka musu musulunci ya shiga gaba. Wa yadurra bika akharun, wasu masu cutu da samuwarka, rayinka yayi tsawo, bi ma'ana za ka yi rayuwa mai tsawo insha Allah. Rayuwanka mai tsawon nan ta janyo ma wasu amfani, ta janyo ma wasu cuta. Arna ba za su ji daɗi rayuwanka ba mai tsawo bayan kwanciyar da kai na jinya. Musulmai za su ci amfaninka bayan ka tashi daga ciwon ga da izinin Allah madauki sarki. Kuma abin da ya tabbata kenan. Sa'ad bin Abi Waqqas, ga hadisi yana koro mana, a lokacin da ya kwanta ciwo, abin da yake da shi a matsayin abin haihuwa guda ɗaya, wato diyansa guda tal gare shi. Amma tarihi na koro mana Sa'ad bin Abi Waqqas ya sake yin rayuwa mai tsawo har ya hayyafa mata 12, maza 17. Kuma a lokacin da ake batun wannan hadisi, batun kwanciyarsa na jinya, abin da yake da shi na haihuwa, yariya mace da ya mace guda ɗaya. To bayan haka Allah ya azurta shi wato haihuwan 'yan mata guda 12, maza 17. Malamai suka ce ya yi shekara 83 sannan ya bar duniya. Shi sa wannan ma'anan wala'allaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun wa yadurra bika akharun. Sa'ad bin Abi Waqqas ya yi rayuwa mai tsawo bayan haka, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Sayyidina Umar, ya yi yaki, ya shugabanci mayaka, aka ci nasara ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Shine yantafi bika aqwamun wa yadurra bika akharun. Arna sun zo suna ba su so su gan shi, kuma yana nan. Musulmai, sahabai da tabi'ai suna jin daɗi shine shugabansu a fagen yaki. Shine hatta yantafiya bika aqwamun wa yadurra bika akharun. Bayan wannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, Allahumma amdi li ashabi hijratahum. Ya Allah, ka cika masahabaina hijiransu, bi mana ka karɓa musu hijiransu, kada ka bata musu hijiransu, kada ka yi rashin karɓan hijiran nasu, a karɓa musu hijiransu, a saka musu akan hijiransu. Hadisi ya ce wala taruddahum ala aqabihim, kuma kada ka mai da su daga bayan wato dugadugansu, bi mana ka mai da su baya bayan sun yi hijira, sun bar gidan kahurci suka koma gidan musulunci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka maido su, kamar da aya ta ce wa man yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kani duk wanda wato yayi ridda ya dawo ma kahurci bayan Allah ya dandana masa musulunci har ya mutu yana ba musulmi ba, to waɗannan su ne kahurai. Allah ya kiyaye. Shi yasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, yana ce musu Allahumma amdi li ashabi hijratahum wala taruddahum ala aqabihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakin al-ba'isa Sa'ad bin Khawla. Sa'ad bin Khawla wani sahabi kuma kenan daban, ba Sa'ad bin Abi Waqqas ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya cika hadisi da batun Sa'ad bin Khawla. Sa'ad bin Khawla shi ma yana cikin waɗanda suka yi hijira, amma Allah ya jarabce shi da mutuwan Makka, da mutuwa a Makka ba Madina ba. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi cewa yana masa ratha, bi mana yana masa kuka akan mutuwan da ya mutu, ba abadan na kafirci ba, a'a, amma ya yi mutuwan da wato ya mutu inda bai so da ya mutu ba, amma tare da falalansa da Allah masa na yana sahabi, yana an karɓa masa, yana an yafe masa insha Allah, amma abin da ya so Allah bai bashi ba. Amma la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kanu wato kada a zata mutuwansa ko kada ya zata mutuwansa daga Makka wato sharri ne, a'a, alkhairi ne, domin matukan da musulunci ne, matukan yana sahabi, wato hijiransa bai bata ba. Kaddara ne na Allah madauki sarki, Allah ya kaddara da a samu wato ya bar duniya yana kasan Makka amma ba Madina ba. To shine Sa'ad bin Khawla. To mu dawo kan hadisi mu dan samu karin bayani akan wasu wato kalimomi ko wasu maganganu masu sananin muhimmanci a cikin wannan hadisi. Malamai suna ce mana idan mutum ya ga alaman cewa rayuwansa kamar ta kusa ƙarshe, shi ya so ya bar ma kansa banda gado na zai bar ma magada. Don farko malamai suna ce mana gado sadaka ce, kuma hadisi na cewa sadaka ma na kusa na danji sadaka ne, kuma sadar da zumunta ne. Sadaka ma waje na waje sadaka ce, bi mana sadaka kadai ne. Malamai suna ce mana wato gado ma ka bar ma magadanka gado sadaka ne, alkhairi ne, lada ne gare ka, bi mana za a baka ladansa. Kada mu zata idan mutum ka bar ma magada gado ba za ka samu ladansa ba, a'a, kana da ladan ka bar musu gado, ka kokarta ka bar musu halal, kuma Allah ya taimaka mana da mu bar musu halal. Allah ya sa mu ma abin da aka bar mana qalla aw kathur, Allah ya sa halal ne. Mu ma mu bar ma yan bayan mu magadan mu qalla aw kathur, kadan ne ko mai yawa ne, amma halal, sadaka ce. To shi sa abin da zaka ware daga cikin abin da zaka bar ma magada, ka yi ma kanka wata sadaka kuma na waje, ba shi ka masa ba, ba shi ka masa yawa ba. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu a cikin tambayan Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce kashi 2 daga cikin 3 zai bayar sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yawa. Rabi fa manzo Allah sallallahu alaihi zai ce ya yawa. Na'am, ban ki ba, so da yawa in ka bar ma magada gado, ke baka cire ma kanka wata sadaka mai wanzuwa ba, bi mana cikin Allah ya maka arziki, baka gina masallaci ba, baka gina makaranta ba, baka yi ma mutane sadakan da zai sa ladansa na biyo wa kabari yau da kullum. Na'am, baka gina rijiya ba misali, baka shuka itatuwa ba, baka karantar da almajirai ba, baka biya kuɗi an karantar da su ba, balle suna karatu yau da kullum, wato lada na kai gare ka. To ba kai wannan duka ba, sai lokacin ka ya kai ajali, alaman ajali ya kusa, sai ka so ka ware daga dukiyanka wani abu mai yawa saboda kai wannan. Ba laifi ba ne, amma kada ya wuci 1/3, kashi 1 daga cikin 3, wanda yake Kamar da muka fara cewa gado ma sadaka ne. Ashe manansa idan Allah ya sa ka yi kyakkyawan reno kuma Allah ya taimake ka, ka bar baya ayan kirki, ka kuma bar musu gado, ashe ka dace. Ko da ma bayan gadon nan baka aje ma kanka wani abu sadaka ta jariya ba, su za su yi maka sadaka ta jariya, domin ka bar su suna salihai, kamar da hadisi ya ce a waladin salihin yad'u lahu, bi mana yaro nagari yana maka addu'a, yana daga cikin ayyukan da za su bi ka wurin kwanciyanka na kabari bayan ranka. Na tuna Ibn Kathir mai tafsirin Qur'an Azim, malamin sani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ce mana, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah lam yatruk waladan salihan yad'u lahu, lakinnahu taraka ummatan salihatan tad'u lahu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai taba ya aure, shi bai aure ba, balle ayi batun ya bar da nagari yana masa addu'a. Amma in ji malam, ta wani huska daban ya bar al'umma gaba ɗaya, al'umma gaba ɗaya tana masa addu'a. Ga muna musu addu'a yau da kullum. Ka gane? Wato ashe manansa ke ka kokarta ke ma ka bar ma kanka wani abu, ko na gida ne ko na waje, ko a samu na gida kuma na waje. Ka gane? Daga gida in ka bar gado ma yaya na gari, yayan kirki, to manansa sadaka ce kuma za su yi amfani da shi a cikin abin da zai sa lada ya kai gare ka. Sayyidina Abdullahi bin Abbas yana cewa law annan nasa ghaddu min ath-thuluth ila rubu, da dai mutane sun dawo daga 1/3 zuwa ga 1/4 a cikin abin da za su ware makansu idan sun ga alaman ajalinsu ko kuwa rayuwarsu ya kusa ƙarshe, su ware daga arzikinsu 1/4, ɗaya daga cikin kashi huɗu, ba kashi uku ba. Wato saboda manzo Allah sallallahu ya ce ath-thuluthu wa thuluthu kathir, ya ce 1/3 ya yawa, ko da ke bai hana 1/3 ba, amma ya yawa. Shi yasa hadisi yana cewa inna Allah ta'ala tasaddaqa alaikum fi akhir a'marikum bi thuluthi amwalikum tad'unahu haythu shi'tum. Hadisi na cewa Allah ya yi muku sadaka, ya yi sadaka a kanku daga dukiyoyinku da za ku bar ma magada, ku ware makawunanku kashi ɗaya daga uku, ku sa shi inda kuka gan dama cewa daga nan lada ya fi fita zuwa gare mu, an fi samun lada da zai kai gare mu daga makabarta ko daga kabari. Na'am, wannan ba laifi ba ne. Amma Sayyidina Abdullahi bin Abbas yana fahimta daga cikin faɗi manzo sallallahu alaihi wasallam ath-thuluthu wa thuluthu kathir, cewa manzo sallallahu alaihi ya ce 1/3, kashi ɗaya daga uku ya yawa. Sai ce da a soko, na'am, daga 1/3 zuwa ga 1/4, na'am, kashi ɗaya daga huɗu. Sayyidina Abubakar shi yana cewa na yarda ma kaina irin abin da Allah ya yarda ma kansa. Allah ya ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. Ka gane, in an tafi fage yaki, abin da aka samu na rabon yaki ana ware ma Allah madauki sarki ɗaya daga cikin kashi biyar. Shi yasa Sayyidina Abubakar shi yana cewa kamar in shi ne yanda zai yi shi kenan, bi ma'ana shi ma in zai ware ma wato na waje ko zai ware ma sadaka ta jariya idan ajalinsa ya kusa, zai ware ɗaya daga cikin kashi biyar. Bi ma'ana ya fi so a cire ɗaya daga cikin kashi biyar amma ba uku ba. Wanda yake uku kuma ba laifi ba ne, amma matukan manzo sallallahu ya ce wa thuluthu kathir, wato kashi ɗaya daga uku sun yawa, to kada a yi, wato a yi abin da bai kai haka ba, saboda a bar ma magada gadon yana da yawa, saboda su ma su wato su sifantu da wadata, su samu wadata saboda ka bar musu, kuma su ma sadaka kai musu, ka bar musu abin da lada zai kai gare ka ko da yaushe, balle ma idan ka yi kyakkyawan reno. Allah ya samu gane. Hadisin nan ji malam mahalli shahid, inda ɓangaren hadisin da yake dace da babinmu, ai babi ne ta ikhlasi, Ka faɗi, ka aikata a ɓoye, a bayyane saboda Allah. In za ka faɗi, ka faɗi saboda Allah. In za ka aikata, ka aikata saboda Allah. Shi sa hadisin da malam ya koro ga gashi hadisi mai tsawo, wato inda malam ke nufi ya koro wanga hadisi shine inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'al fi imra'atika. Ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba, ba za ka bayar da wani abu na bayarwa, ka yi gudunmuwa ka bayar saboda Allah madauki sarki, kana neman yardan Allah, kana neman huskan Allah, kana neman haɗuwa da Allah, kana neman yardan Allah madauki sarki, face da Allah ya saka maka akan wannan ciyarwa, wannan wato bayarwan da kai, wannan sadaka da kai. To ashe manansa idan mai shi ya ciyar ya bayar komai yawansa, amma ba saboda Allah ba madauki sarki, ashe manansa baya bukatansa, baya so. Shi dai idan mai shi ya bayar saboda Allah madauki sarki, lokacin ake wato za saka masa. Mala ya wani magana Sheikh Uthaymin a cikin fasaransa ƙarƙashin wannan hadisi, yana cewa duk lokacin da mutum ya bayar da sadaka, kada ya dawo masadakansa, bi mana ba dawo masadaka har duniya tashi. Haka nan ne sahabbai manzo Allah sallallahu suka fahimce hijiransu, cewa matukan mai shi ya bar gidan arna, gidan ba musulunci ba lokacin, don lokacin Makka ba kasan musulmi ba ne, ya bar wurin ya koma inda wato da jagoranci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasan musulmi, to ba zai sake dawo inda wato ya bari ba. Sai malam yi misali da sadaka ne, in kai sadaka ba za ka ce wata rana a baka abinka ba. Kyauta ma, al'aidu fi hibatihi kalkalibi yakih thumma ya'udu fi qai'ih. Wai in ji manzal sallallahu alaihi wasallam, mutum yayi kyauta shi wata rana yace a bashi abin shi, kaman kare na akramakumullah, yayi amai zuwa can shi ya dawo yana lashe amansa, kazanta. Kyauta ma ke na fawo, balle sadaka. In an yi sadaka ba dawowa har duniya tashi, a ce a bamu abinmu. Fashe dai mai shi ya bayar da sadaka da wata niyya daban, kamar da yake faruwa a yau. Shi ka ji mutum ya ba da kasa a gina masallaci fi sabilillah, a kabbara masa Allahu akbar, bayan masallaci ya saya, shi ya zo da damuwa, shi ku gan shi, wato ku gan kanku da shi daga court, wai shi bai baku ba, ku ba shi abin shi. Allah ya gyara mana. Shi malamin misali cewa idan mutum ya tafi hijira, waɗanda Allah ya karrama su da hijira ba sa so su dawo hal abada, kuma haka yake. Kamar sadaka ce mutum ya yi, ba zai dawo a bashi abinsa ba. Shi misali da wani misali mai kyau, yace kamar yadda aka samu daga kasansu, kasan gabas, wani lokaci da wasu bayan Allah suka ji wazi sosai, wazi ya shige su, she suka fidda talabishin gidajensu, irin talabishin masu programin da musulunci bai yarda da shi ba, ba kamar irin namun gaba, irin talabishin da ake nuna abin da musulunci bai yarda da shi ba, nasu ma na kasan musulunci kenan da programs su koda sun lalace ma wato da sauƙi. To ina ne namu mu a kasan mu? Malam ce wasu sun fitar da talabishin su, suka yi nisa da su, suka sallami abin cewa ba su so, saboda talabishin yana bata musu gida, yana bata musu reno ta musulunci da suke yi. Shi malam na cewa to manansa kada mai shi dawo ma talabishin nan, kada ya sai sabo, kada ya koma a bashi tsohon wato talabishin da ya je ya bar ma wasu. Na'am, bi mana duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, ka bar shi saboda Allah, kuma ka san wanga barin shi don Allah shine bauta, shine ibada, kada ka dawo hal abada. Kada ka dawo hal abada, ka bar shi saboda Allah, to kada ka dawo hal abada. Jama'a na ji ƙarshen hadisin mu kenan, hadisin yana da dan tsawo, da haka za mu take ta anan.
Kuma ƙarshen wato wa'azinmu, muna tuna da malaminmu a Sheikh Musa Khalid Agoro, wanda Allah muna fata Allah ya karrama shi da ainihin kyakkyawan karko. Allah ya sa irin tunanin da muka yi masa na ainihin kyakkyawan karkon da muka gani a idonmu da wanda muka ji, Allah ya sa ya fi haka a wurin Allah. Allah ya sa ko da yaushe muka yaba rayuwansa da ainihin ƙarshen rayuwansa, Allah na ce mana ba ku san shi ba, ni na fi ku sanin shi, kuma a wajenmu ya fi daraja da yadda kuke sifanta shi. Yana ce mana walhaka ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Allah ya karrama mu da shi a cikin wa'azi na wanga gida, wannan tasha ta Annujum Online TV. To amma gashi nan ya mutu ko ya tafi ya bar mu da aikin. Muna roƙon Allah madauki sarki ya sa aikin da ya yi, ya yi ni saboda Allah madauki sarki, kuma Allah ya sa an karɓa masa, an ribanya masa aikin nasa, kuma inda ya kuskure Allah ya sa an yafe masa. Allah ya hada mu da shi a cikin aljanna. Allah ya hada mu da shi a cikin wato alfirdaus al'ala min aljanna. Muna kai ta'aziyar mu zuwa ga yanwa waɗanda suke sai kan Annujum Online TV, malamin su ne, yayan su ne, uban su ne, wanda yake mu ma babba yayanmu ne, kuma danwanmu ne, abokinmu ne a cikin almajirci. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, mu ma Allah ya kyauta namu bayan nasa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.